A binciken baya-bayan nan na nuni da cewa adadin masu ɗauke da cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19 a Najeriya sun haura sama da 22,645. Lamarin da har zuwa yanzu hukumomi a ƙasar da ma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na ci gaba da wayar da kan jama'a dangane da wannan cutar. Malam Bashir Ishaku da ke zama shugaban wata ƙungiya ta Helping Hands Initiative ya ce.
Gwamnati ta ba mu izini yanzu ka mu ci gaba da yin ayyuka, amma mu ba da distance, wato distance in ka zauna kar ku Yawa, kar ku yi cinkoso ma jama'a.
Kar ku cukansu.
To mun bi dokan gwamnati, kuma na gaya mutane agenda a bi dokan gwamnati, a bi dokan gwamnati, saboda menene? Mu ci nasara abin da muke sa a gaba. Saboda wallahi in baka da lafiya ba za ka ci abinci ba, in baka da lafiya ba za ka fita ba, in baka da lafiya ba za ka je gona ba, in baka da lafiya ba za ka yi magana ba, in baka da lafiya ba za ka yi ƙungiya ba. Saboda haka dole ne mu bi doka ma mutane health da kuma gwamnati saboda mu zauna lafiya.
To idan muka
A ƙarshe ya yi kira ga gwamnati da su zo su haɗa kai wajen taimakawa al'umman jihar baki ɗaya.
Ba mu da kayan aiki, muna kira ga masu hannu da shuni su sa hannunsu da kuma gwamnati su sa hannunsu saboda su tallafa, domin duk abubuwan da muke yin nan gwamnati ne ya kamata. Amma menene, gwamnati tana so ta yi irin wa'annan abubuwan nan. Wata rana shi gwamna zai zaɓi mutum ce shi ga irin aƙidansa irin na tamu, amma isar da saƙo ne take da wahala. Isar da sako, in an baka sako ga kaza ka kayawa ne kaza, to iya da wahala.
To menene saƙonka daga ƙarshe ga mai kallo?
Shi yasa Sako na daga ƙarshe daga mai kallo, kai ke ku zo ku shiga ƙungiyar Agenda. In kuka shiga ƙungiyar nan, in ba ku da lafiya, jinya kyauta. In kuma da maganar shari'a kotu, muna da lauyoyinmu za mu tura muku. Muna kuma taimaka wurin ba da abinci kyauta. Muna kuma taimaka wurin duk abun da ya faru da kai, ruwa ya bata maka gona, za mu baka taimako. Duk abun da kaga ya faru da kai, muna ba da taimako. Muna ma'aurar da matasa yadda za su samu zaman lafiya. Wato kaga yanzu idan mace ta samu miji, tana so ta yi aure, iyaye ba su da ƙarfi, ita ba ta da ƙarfi, kuma ga aure ya kawo kai, ya za ta yi ta samu kuɗi ta samu nono? Dole sai ta sa kanta a wani bala'in yanayi, wato karuwanci. So ƙungiyar Agenda ta ɗauke mata wannan abun, za ta saya mata Dunlop, ta saya mata kayan ɗaki wanda za ta yi walwala da shi. Ni mai Agenda.
Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Usman Gebi, sashin Hausa na Muryar Arewa daga Yola a tarayyar Najeriya.